Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci, muna yi muku fatan alkhairi tare da farin cikin kasancewa tare da ku. Ibrahim Umar ke tare da ku a cikin zauren majalisar shura ta Muryar Ɗariƙa da ke ƙaramar hukumar Ɗandume cikin shirin Hasken Watan Zagaye. Wannan shiri mallakin majalisar shura ne ta ƙaramar hukumar Ɗandume da kewaye, wanda ta ƙirƙire shi domin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke a faɗin duniya baki ɗaya. A yau wannan shiri namu ya samu babban nasarar gayyato a Sayyid Muhammad Nasiruddin, wanda ɗa ne ga Maulana Shehu Abdullahi Ɗandume, sannan kuma shine tsohon Senior Inspector of Arabic and Islamic Studies, wato SAIS. Har ila yau dai shine shugaban ɓangaren musabaka Alƙur'ani na Funtuwa Zone baki ɗaya, sannan shine shugaban bitar alhazai na ƙaramar hukumar Ɗandume da kewaye. Har ila yau shine shugaban kwamitin islamiyoyi, wato Rabida, sannan kuma shine sakataren ilimi na majalisar shura. Ramakullahu, muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akramakallah, kamar yadda ya kasance yau 2 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira ta 1446, wanda ya yi daidai ga 5 ga watan Oktoba shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa, wanda kuma again ya kasance ana jajibari ne, ko kuma in ce washe garin ranar da makarantun islamiyoyi na karamar hukumar Ɗandume da kewaye za su gudanar da maulidin zagaye. To akramakallah, a matsayin ku na shugaba na gamayyar islamiyoyi, wato Rabida, sannan kuma ɗaya daga cikin memba kuma shugaba na kwamitin ilimi na majalisar shura, shine wannan zaure ya ga kamatuwan cewa ya kira ku domin ya tattauna wasu abubuwa da ku a taƙaice. Kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna da ku shine wani lokaci ne ya kamata gaba ɗaya islamiyoyin da za su gudanar da wannan zagaye su fito, kamar daga ƙarfe nawa ne ya kamata a ce kowace makarantar islamiyya ya kasance ta fito?
Alhamdulillahi, a kasancewar gobe shine ranar da aka shirya domin gudanar da maulidin makarantun islamiyoyi na wannan ƙaramar hukumar, wato mai albarka, ƙaramar hukumar Ɗandume. Mun yi tsari dangane da gudanar da wannan zagaye mai albarka, domin in wannan wata ya zo, kowane musulmi yana ƙoƙari ya nuna irin a ƙoƙarin shi wajen nuna soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka su ma makarantun islamiyoyi wannan ne ranar su, wato gobe Lahadi za a yi maulidin zagayen waɗannan makarantu na gaba ɗaya na ƙaramar hukuma da ma kewaye. A shirin da muka yi, mun shirya cewa insha Allahu ta'ala makarantun islamiyyu za su zo meeting point, ma'ana wurin haɗuwa, shine zawiyar Sheikh Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu. To a nan ne za a fara sa a layi, kuma a lokacin ne za a fara tafiya. To ƙarfe 9 muke son duka makarantu su zo, inda ba lokacin sanyi ba ne, kuma muna son in sun zo 9 mu yi shirye-shirye da sa layi zuwa 10:30. Abinda muke so kenan, 10:30 to a fara tafiya. In mun samu haka, to wannan shine tsarin da muka yi kuma shine shirin da muka yi insha Allah ta'ala. Da haka muke kira ga kowace makaranta, kamar yadda dama sanarwar ta riga ta gabata, cewa a hito da wuri saboda a fara tsarin da wuri, domin a yi da wuri kuma a tashi da wuri. In an tashi da wuri, kowa zai koma mahallin shi cikin natsuwa, cikin aminci insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Da haka ƙarfe 10:30 shine lokacin da za mu fara tafiya, amma makarantun islamiyya za su zo wurin da ake haɗuwa, shi zawiyar Sheikh Abdullahi, sai a taru a nan domin sanya layi. Na'am.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan akramakallah, kun faɗi wuraren da shine zai kasance meeting point, wato zawiyar Maulana Shehu Abdullahi Dandume, layin Shehi. To daga nan wajejen, akramakallah, daga meeting point na zawiyar Shehu Abdullahi, daga nan kuma zuwa ina ne zai kasance wajen da za a tsaya? Kamar in an tashi daga zawiyar Shehu Abdullahi, da ina da ina ne za a bi har a kai wajen da kuma nan ne wajen da za a yada zango?
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba kowace shekara cewa daga zawiyar Shehu Abdullahi za a bi wannan titi na Sheikh Abdullahi Road, a yi kudu har a je can layi ɗaya, biyu, uku, a na huɗu sai a ɗauki layin da ake ce sabon layi ko kuma layin farare, sai a yi gabas.
Ɓangaren gabas kenan.
Sai a yi ɓangaren gabas. To in aka tafi, in aka faɗa titin Samban Barkan, wannan kwalta ta Samban Barkan, to sai a ɗauke ta kuma a yi arewa, a bi wannan kwaltar har sai an je Kasuwar Mata. To daga Kasuwar Mata, maimakon a wuce, to kwana muke yi, sai mu dawo mu biyo ta gehen ƙofar asibiti ta Kasuwar Mata, sai mu wuce layin Alhaji Musa Mai Baka, mun yo yamma kenan. Sai mu tsallake kwaltar Shehu Abdullahi Road, sai mu haɗa sabuwar kwalta wadda Sanata Muntari Ɗan Dutse da shi da Lado Ɗan Marke suka yi. To wannan kwaltar in muka haɗa kanta, to kuma sai mu yi gaba, mu yi arewa. To in muka yi arewa, to ba za mu tsaya ba sai mun kai babbar kwalta, main road, wato kwaltar da ke zuwa Lagos daga Funtuwa, Birnin Gwari to Lagos. To in mun kai wannan babban kwalta, to sai mu ɗauka kuma mu hau kwaltar gefe guda, mu bar masu abin hawa gefe guda.
Kar a haddasa cunkoso.
Saboda kauce ma cunkoso. Ka'idan mu gefe guda muke amfani da shi, su kuma masu larura, motoci masu larura, su kuma sai su bi gefe guda. To za mu bi wannan gefe guda mu yi gabas. To a nan ne za mu ɗauki dogon zango tun daga wannan junction na tsohon masallacin Izala ko kuma wajen gidan Alhaji Yahaya Macika. To daga nan, to in muka yi gabas, to sai mun kai har gab da police station, wato Abasawa. To ya an je Abasawa, to za a yanka a arewa a nufi makarantar Government Day Secondary School ta Ɗandume. To in an je, maimakon a shiga cikin Government Day, to ba za a shiga ba, sai a ɗauki wannan titi na gefenta da na kudinta wanda ya dawo ya biyo titin Alhaji Karai Bala Mota na titin su Alhaji Ahmad Hedimasa, ya faɗo kwaltar da ake ce ma tsohuwar hanyar Kadisau. To wannan nan ne ƙarshen tafiya. To a wannan titin za a samu zango inda manyan malamai da shehunnai da manyan 'yan siyasa da duka dai mahukunta suna zaune, an musu mazauni tanti-tanti. To in duk wanda ya zo saitinsu ya yi gaisuwa kuma suka yi mishi addu'a, to yana wuce su an sallamai.
Masha Allah.
Maganar bin layi kuma ta ƙare, sai ya je shirye-shiryen tafiya gida.
Masha Allah.
To nan ne gurin ƙarewa. Wurin da shugabanni suke, in suka yi addu'a, in suka aka zo gitta su aka yi addu'a, to da ka wuce su, to shikenan an sallame makaranta.
Masha Allah.
Wannan shine inda za a fara da inda za a bi da kuma inda ake gamawa. Na'am.
Masha Allah. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, kar dai a shafa'a, muna tare da Maulana Sayyid Muhammad Nasiruddin dan Shehu Abdullahi Dandume a cikin shirin mai taken Hasken Watan Zagaye. Karmakallahu, kamar wannan zagaye da za a gudanar a gobe Idan Ubangiji ya kai mu, wanda aka yi malakabi da zagayen islamiyoyi. Kamar akalla a kiyasi, kamar islamiyoyi nawa ne za su samu halarta wannan zagaye?
To, da yake alhamdulillah Allah ya albarkaci ƙaramar hukumar Ɗandume da makarantu. Yadda ƙaramar hukumar Ɗandume ta shahara da noma, to haka kuma ta shahara da makarantu musamman na addini. Don sai daga baya ma na bokon ya samu ingantuwa. Amma dai maganar makarantun addini, to alal haƙiƙa in ba a ce Ɗandume ita ce Barnan a arewa maso yamma ba, to ban ga garin da kuma zai fi Ɗandume makarantun addini ba.
Masha Allah.
Kama da makarantun allo ko na islamiyya. Idan haka in ko har ƙaramar hukumar Ɗandume ta ɗauki wannan daraja ta yawan makarantu, ba shi ka ce ga adadi na makarantun islamiyyan da za su zo, wani abu ne mai wahalarwa. Amma a ƙiyasi aƙalla muna tunanin aƙalla makarantun islamiyya ba za su kasa 570 ba wanda za su zo. Insha Allah. Saboda in ka kalli ƙwaryar Ɗandume kaɗai, islamiyya nawa za ka ƙirga? Sannan kowane wani na Ɗandume islamiyya nawa za ka ƙirga? Kuma kowace za ta zo. To kaga ashe islamiyoyi na da yawa. To sai dai kawai mu ƙyasta. Idan muka duba, akwai makarantu masu yawan rassa kamar Ibrahim, Tilamizatu Sheikh Ibrahim, Kamar Ansaru Dini Sala, kamar Ɗariƙatul Huda, kamar Ansaru Millatu Muhammadiyya, kamar Nurul Huda, kamar Hayatul Islam, kamar Jama'atu Nasrul Islam, kamar Nur abin Siratul Mustaqim, kamar ga sunan dai manyan makarantu wanda duk wannan da na faɗi maka, to ba wai makarantar ta ba ita kaɗai ke ba, tana da rassa wurare da garuruwa.
Radiyallahu ta'ala anhu. Masha Allah.
Musamman kamar Hizburrahim, a ƙaramar hukumar Ɗandume kaɗai ba ta rasa reshe fiye da 200.
Masha Allah.
Don za ka iske gari guda tana da rassa wajen biyar, 10. Haka Ansar Dini Salam, ita ma kowane gari tana da rassa. Za ka ga gari guda ta buɗe rassa can anguwar, can anguwar, can anguwar.
Masha Allah.
To kuma duk za su zo. To kuma kowace in ta zo, bayan ta haɗu da uwarta, to kuma tana da bana tata cewa ita reshen guri kaza ce. To kaga ita ma makaranta ce ta musamman. To in ka haɗa su, za ka ga fiye da makarantu 500 da wani abu sun zo.
Masha Allah.
A ƙiyasi kenan wannan, minimum, ba wai maximum ba, aƙalla muke magana, ba aksar ba.
Na'am. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, kamar duba da abin da kuka faɗi na cewa akalla mafi karanci islamiyoyi 500 ne za su zo. Ga kuma jama'an gari waɗanda wasu ma za su zo daga wani gari, ga kuma na cikin gari waɗanda za su kasance sun fito don su kalla. Kun ga taro ne wanda zai haɗa mabambantan mutane, za a samu cunkoson jama'a dai alal misali.
Ba kaɗan ba.
To kuma duba da halin da muke ciki yanzu na kamar ƙalubalen tsaro. Kamar wani irin tanadi ne ita kamar Rabiɗa ta yi domin kamar alal misali ɓangaren tsaro ɗin?
To, kasancewar maulidin islamiyya mun fara yin shi tun kafin ko ina a iya fara yin shi a jihar Katsina. Don kusan mun kwarari shekara 38 da fara maulidin zagaye na islamiyoyi. Tun ba inda ake yi muka fara.
Kuma mun fara shi ne domin mu ƙarfafa gwiwar ɗaliban makarantu, kuma su ma su hito su nuna ma mutane su ma masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka san ko ɗauko wannan lokaci mai tsawo da aka yi, lallai dole ya zama shekarun nan akwai shirye-shirye na maganan ya za a tabbatar da tsaro saboda yawan mutane. Alhamdulillahi, Rabida tana da kyakkyawan alaƙa da jami'an tsaro, hukumomin tsaro kowane nau'i, kama da police, civil defense,
Insha Allah. DSS,
DSS, SS da CWC da kuma 'yan vigilante, sannan uwa uba 'yan agaji na ƙungiyoyi irin su Munazzamatu Fityanul Islam, irin su Fityanul Islam, irin su Jama'atu Nasrul Islam da sauran ƙungiyoyi mabambanta na addini da suke da 'yan agaji masu sa uniform.
CWC,
To dukka muna da wata ƙwarya ko wata zaure da muka yi domin tattaunawa duk lokacin da za mu yi maulidin zagaye, tun da yana tara dubban jama'o'i, to dole ya zama shi ma tsaro mu ba shi ƙarfar mataki. Wannan ma muna yin shi ne tun kafin ma rashin tsaro ya zo Najeriya. Don haka idan jama'a suka ba da tazara tsakaninsu da masu zagaye ɗalibai, to ɗaliban za su zo su wuce lami lafiya, su ma waɗanda ke kallo za a wuce a bar su lami lafiya. Amma in aka matse, to cunkoso zai iya haddasa wani ya ɗauki wata cuta. Misali, idan ɗan kallo ne ke da wata larura, zai iya shafa ma mai tafiya mai yin zagaye. In mai zagaye ne ke da wata larura, zai iya shafa ma ɗan kallo. To amma idan ɗan kallo ya koma gehe, mai zagaye, to ba wani wanda zai cutar da wani. To kun ga ko a nan ɓangaren lafiya ya wajaba a buɗe wuri, ko da ko layin ƙarami ne, to masu kallo su koma gefen layi, kar a zo a cukuɗe guri a hana ma masu zagayen ma hanya. Sannan kuma ina kira har yau ga masu shauƙin taimakawa, ba a hana kai taimako ba, to amma ka san ya za ka kai taimako. Idan fiye wata gare ka, ka je ka riƙa badawa a hannu, kana ba masu zagayen nan a hannunsu, kuma kakka shiga cikin layinsu, ka tsaya gefe, duk wanda ya zo ka bashi. Ai sabil ne, tabarru'at ne. Don haka musulunci ya ga cewa a taimaka ma juna. Sannan maganar watsarwa, to wannan gaskiya dama tuntuni mun haramta shi saboda akwai wulaƙanci a ciki. Ko da ko kai a zuciyarka kai mai yi kana ganin cewa rana masu zagayen na rana ta dame su, bari ka riƙa watsa musu ruwa, to gaskiya siffa ce wadda ta shafi kamar wulaƙanci. Da haka kakka yi, ka bar su. Duk wanda ya shiga wannan zagayen bai jin rana, ya riga ya shigaltu da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai jin rana, ba sai ka watsa mai ruwa ba. Watsa ruwan nan gaskiya siffa ce ta wulaƙantarwa. Sannan yi masu kyauta kamar watso masu biskit ko goman minti yankan zaza sahun islamiyya ya barkace wajen kwasar abin da aka jeho masu. Da Allah, in ba za ka iya ba miƙa masu a hannu ba, to kai haƙuri, ba sai ka ba su ba, sai ka sarrafar da abin da za ka ba su, ka ba malamansu a hannunsu su raba masu. Amma ka riƙa watso musu, to zai barkata su har ya zama sun watse daga bayi.
Da sun watse daga layi, komai na iya faruwa, wani yana iya jin ciwo, wani yana iya karyewa, wani yana iya gocewa. To kaga kai ne ka jaza shi ko a musulunci ba cuta ba cutarwa. To maimakon ka yi abin da za ka samu albarka, ka samu lada, to ka kuma tashi da zunubi saboda ka cutar da wani, har ka fitar ma wani da jini ko kuma ka sa shi ya yi rauni. To kaga maimakon ka zo ka yi ba da gudunmawa, to ka kawo illa. To da haka da Allah, duk wanda yake son ya yi taimako saboda shauƙin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hanyoyin da zai isar da taimakon. Idan makaranta ce, yan makarantar za ka ba, to ka ba malamin makarantar sai ya riƙe shi, ya san yadda zai ba su, ko ya ba su a kan layi ko kuma ya bari sai an koma makaranta. Kuma Allah ya san kai kayi naka taimakon, kuma zai biya ka. To haka duk wani abu da kake da shi, haka masu fesa turare, da Allah a guji fesa turare, saboda ni ido, turare ba a yi shi don ido ya shiga ido ba, guba ce a cikin ido. To don haka masu fesa turare a sarari ɗin nan su ma su guji fesa, saboda kar su je su cutar da wani a idon shi. To duk abin da kasancewa zai cutar da wani ko zai cutar da kai, to kai ba za a yarda a cutar da kai ba, kai ma kakka yarda ka cutar da wani. Ya zama an yi shi lafiya an gama lafiya. Wannan shine kiran da muke ma al'umma tun daga makarantu, malaman da ɗaliban da kuma iyaye da masu shauƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da masu kallo. Wannan shine saƙona gare su.
Masha Allah, a saboda yanayi na ƙurewar lokaci za mu naɗa wannan tabarmar shiri a daidai wannan wajen. Sannan kuma kan kula muna muku godiya da lokacin da kuka ba da, tare da roƙon ku cewa idan wani lokaci wannan majalisa ta ƙara gayyatan ku ku zo wannan waje, za ku ba mu lokacin ku kamar yadda kuka ba da a yanzu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Wassalam.